Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
An mutane da dama sun zama maroka. Kawai an rena wa masu sana'ar roƙo ne ake ce musu maroƙa. In za a ce kowa ya faɗi halinsa, da yawa maroƙa aka zama. Kowa yana buƙatan cin bulus a rayuwa. Da Allah ɗauki kissar Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi'a radiyallahu anhuma. Lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, fiyayyen halitta ya kulla alaka tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi'a dan Madina. Ya kira shi ya ce, "Abdurrahman bin Auf, mu je gidana, ina da iyalai biyu, na sake guda ɗaya ta yi idda ka aure ta." Ba fa zai sake wanda baya so ba, a shi ya zaɓa. Kai ka ji wani imani? Shi ya je ya zaɓi wacce yake so. Na biyu, ya ce, "Zan raba gidana biyu, ka ɗauki rabi in baka rabi. Ina da shago a kasuwa, zan datsa shi biyu, ka ɗauki rabi ka bar mun rabi. Ina da gona wanda mu ne masu arzikin Madina, zan raba gonar biyu, ka ɗauki rabi ka bar rabi." Don Allah, in ni da kai aka yi wannan, ai yanzu za ka riƙa tunanin man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Ba haka za mu yi ba? Shine tunanin kawai, sai ka tunanin to ai ga banza ta samu. Amma wallahi yana kallon sai ya ce masa, "Barakallahu fi ahlika wa malik." Sa'ad bin Rabi'a, Allah ya tsunduma albarka a cikin dukiyarka da iyalanka da ka bani rabi rabi, amma gaskiya bana buƙata, dullani ala suq, nuna mun hanyar kasuwa in nema, yadda Allah ya baka ai zai bani. Baya buƙata. Kuma ya waye gari ya je ya nemi dukiyar. Ya waye gari Abdurrahman bin Auf iya ce wanda suka fi kowa kuɗi a duk duniya a wancan zamanin. Kuma da haka ya fara, amma ba shi jari ya ce bana buƙata, gara in je in nemi jarin da kaina, bana bukatan ka bani. Rayuwa ya kaura daga Makka ya koma Madina ya hijira, ya fara rayuwa daga ƙasa, komai from zero ya fara shi. To shi ne fa al'afaf, suna da tsananin kamewa, ba su da son banza, kuma duk inda suka samu dama za su nemi halal kaman kowa. Babu wani mutum da Allah ya ce wai sai shi kadai zai arziki. In ka tashi ka nema, sunna ce ta Allah, zai taimake ka akan haka. Mafhum?
Muhammadu, ish ma shi'ita, ka rayu yadda kake so ka rayu, amma fa innaka mayyitun, amma ka sani a kwana tashi sai ka mutu. Ka rayu duk yadda kake so kawa, ka rayu, a kwana a tashi sai kawa. Shi yasa ai Yahudu, Allah da kanshi yake ba labari, ai sun fi kowa ƙin mutuwa. Ba wanda ya kai Yahuda ƙin mutuwa saboda irin gabar da suke yi da ita da irin mugun halin da suka abin da suka shuka. Yasa zaka ji Allah yake cewa yawaddu ahaduhum an yu'ammar alfa sanatin ko? Sai Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi anil azabi an yu'ammar. Ɗayan su yana burin ina ma da za a ba shekara 1000 yayi a duniya. Allah ya ce a gaya masa shekara dubun da za a ba shi ba zai tseratar da shi daga azabar Allah ba. Shi yasa ai Allah ya kalubalance cikin suratul Juma'a ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya lillah min dunin nas, Allah ya ce fatamannawul maut in kuntum sadiqin. Allah ya ce walay yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce ka gaya musu ya ku yan muntuba Yahudawa, in za'amtum annakum awliya lillah, ba kuna da'awa cewa kun fi kowa kusanci ga Allah ba, ku ne waliyan Allah, kuna cewa Allah ya fi son ku sama da kowa. Ka san da'awar da suke kenan, ai suke da su ne sufafawa, haka Allah ya fi son su kenan. Allah ya ce fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa ta zo ta ɗauke ku yanzu mana. Allah ya ce to walai yatamannawnahu abadan, wallahi har abada ba za su yi burin mutuwa ta same su ba. Allah ya ce bima qaddamat aydihim, saboda mummunan aikin da suka aikata. Amma Allah ya ce a gaya musu wallahu alimun bizzalimin. Da aka bawa duk yadda zaka rayu ka sani cewa akwai ran da zaka zo ka batta ka bar rayuwa. Da aka sai sa ya ce ish ma shi ita fa innaka mayyitun. Lokacin da wasu suka yi ma wannan burin mutuwa suka ce ina ma da annabi ya mutu an huta, sai Allah ya ce musu innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Kai manzon Allah zaka mutu, sannan su ma za su mutu. Da haka murnan mutuwa murnan banza. An bayyanta? Sai ya ce fa innaka mayyitun wa amal ma shi'ta fa innaka mujziyun bihi. Ka aikata duk abin da kake so domin za a sakan ka maka da wannan aikin ne. Shi yasa Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu Jaza'al awfa. Allah ya ce ba abin da mutum zai samu a gaban Allah sai abin da ya aikata. Da haka za a tada bawa a gaban Allah, sai ya duba dama ya ga ba abin da ya aikata sai aikinsa, hagu ya ga ba abin da ya aikata sai aikinsa. A nan ne zai gane cewa to lalle lamari ya kwabe. Da ya duba ya ga aikinsa ya munana, sai lamari ya kwabe masa. Kallalan ma ya kadama amara, sai dinga takaici na ya tafiyar da rayuwarsa. To idan muka duba anan, sai ce ka yi duk abin da kake so. Sai sa wancan aya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuke so. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa yake cewa duk abin da zaka aikata a rayuwar duniyar nan, ya ce ba a hana ka ka aikata ba. Yace idan ka ga abin da kake aikata wannan yayi daidai da kwanciyar kabarinka, ya ce ka aikata shi. Idan kuma bai yi daidai da kwanciyar kabarinka ba, ya ce to ka canza tun da wuri. Wanda ita ce magana da Ibn al-Qayyim yayi. Kuma akwai abin da kai ka san kana yin sa, wallahi kai ka san cewa bai daidai da kwanciyar kabarinka ba. Kawai dai kake, kai ka san ba mai kyau ba. To in dai ka san bai tun wuri kafin a samu matsala, a samu mistake inda ba za a iya da a gyara ta ba, to ka gyara ta. Don wani abin sai ka ji shi wallahi kamar mafarki mala, yadda abin zai zo maka. Sai sake cewa ka aikata duk abin da za ka aikata fa, amma ka sani sakamako zai biyo baya, kuma Allah yana nan ya taske duk abin da ka aikata. Yasa wani ya zo ya samu Abu Ibrahim bin Adham, ya ce ina so a bani lasisin saba ma Allah. Yace ni kawai fatawa nake so a min hanyar da zan bar saba ma Allah ba matsala. Sai ya ce za a baka fatawa tabbas. Yace na farko, idan kana so ka saba ma Allah, nema abincinka ba abincin Allah ba, dan ba za ka ci abincin Allah ka saba ma Allah ba. Yace ƙasa ta Allah ce, nemi ƙasarka, domin ƙasan da Allah ya shimfiɗa kuma ka saba masa akai, ai baka kyauta ba, ko ba haka ba? Sannan ruwa, nemi ruwanka ba ruwan Allah ba. Numfashin da kake shaka, nemi naka, ka ba ma Allah nashi. In za ka iya saman ma kanka wannan, to lasisi aka baka saba ma Allah. Amma ba za ka iya saman ma kanka wannan ba, to lalle ka sani in ka saba ma Allah, to ka shiga hurumin Allah. Duk abin da kuma ya biyo baya, kai ka ja ma kanka. Sai na ƙarshe sai yake ce masa wa ahbib man shi ita fa innaka mufariquhu. Ka so duk wanda kake so, wata rana sai ka rabu da shi. Yasa malamai suke cewa abubuwa takwas, kana so ko baka so, sai ya faru da kai. Abubuwa nawa? Takwas. Ko kana so ko baka so, sai ya faru da kai. An bayyanta? Na farko yake cewa farin ciki, bakin ciki. Farin ciki, bakin ciki. Bai yiwuwa a ce kullum cikin bakin ciki kake. Akwai ran da kana cikin farin ciki, akwai ran da kana cikin wa kuma komun dukiyarka, komun jin daɗinka, akwai ran da cikin farin ciki, wani lokaci ma ba ta maka rai ba, haka za ka ji kana jin haushi. Talauci, wadata, rashin wadata. Akwai ran da zaka ji ka cikin wadata, akwai ran da zaka ce ka cikin ba wadata ba. Lafiya, rashin lafiya. Akwai ran da zaka ji ka cikin lafiya, akwai ran da zaka ji ka ba lafiya. Nawa kenan? Shida. Bayan lafiya sai kuma rayuwa. Akwai ran da kana raye, akwai ran da kuma wa? Nawa kenan? Ya ce to kowa takwas ɗin su ya same shi, kana so ko baka so. Sai dai in ba za ka rayu a duniyan ba, amma wannan takwas ɗin sai da aka gewaye shi, kowa sai ya same shi. Sai ce ka so duk wanda kake so, wata na sai ka rabu da shi. Kana so ko baka so, sai ka rabu da wannan abin, sai ka rabu da wannan mutumi ko wannan matar. An fahimta? Wa alam anna sharfal mu'min, annabi ya ce ka sani cewa ɗaukakan da mumuni zai samu a wajen Allah, qiyamul layli, shine mutum ya tashi ya dinga qiyamul layli. Ita ce gayan ɗaukaka da bawa zai samu a wajen Ubangiji. Sai na ƙarshe, wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Izzar da zaka samu shine ka wadata daga abin hannun mutane. Shine abin da Bahaushe yake cewa duk wanda ya miƙe hannunsa ba zai miƙe ba, ba zai miƙe kafa ba. Idan ka wadata, ɗan sana'ar da kake yi da Allah ta'ala ya wadata ka da shi, idan ka kiyaye sana'ar, ka fi ƙarfin wani ya ɗaga maka kai. To da baka nema wajen sa bare ya ɗaga maka kai. Ba sai ka zo ka nema ba, wani zai ɗaga maka kai, zai ma wulakanci, zai tozarta ka, zai ma gori. Amma idan ka wadata, kai ko yankan farce kake yi, in ka wadata da abin da Allah ya baka, ka fi ƙarfin wani ya rena maka hankali. To me kake nema wajensa? Bayan Allah ya rafa maka asiri, me kake nema? To ai ka san wani lokaci mutuwar zuciya ne irin ta mutanen mutum da sana'a shi da komai, sai ji wai shi maula wajen yan siyasa.
Ya je kaskantar da shi kansa, ya wulaƙanta kansa, bayan Allah ya ɗaukaka ka, ya baka yadda za ka yi. Ka zama mai izza mana, ka zama mai izza wanda Allah ya ba mai izza mana. To shi yasa duk koman kankantan sana'a da Allah ya baka, kare ni wannan sana'ar. Wani ma yana neman irin wannan bai samu ba, ko ba haka ba ne? Duk yadda ka gani, ka ga mai sana'a da sauransa, wai shine abin da Bahaushe yake cewa wai sana'a tafiwa, koman kankantar sana'a tafiwa, wai tafi maula ko? Riƙe wannan abin hannu biyu, ka wadatu da wannan, to ba ga ba wanda ya isa ya daga maka kai. Amma daga lokacin da koda kana da sana'a, kana da abubuwan da ke rufa maka asiri, sai ya zama da cewa ba za ka iya wadatuwa da wannan ba, sai ka rusunar da kanka wajen wasu, to tabbas ba za ka sami izza ba, kuma ba za ka yadda kake so ba. Kuma duk wanda ya zo sai ya taka ka. Wannan ita ce halin da ake ciki. Kowa ya san cewa ya san matsayinsa. Kar ku yadda ku lalata kanku, ku tozarta kanku wajen ƙarƙashin 'yan siyasa su wulaƙanta ku, su tozarta ku. Ma mutane ne kamar yadda suke mutane, kuma kowa da yawan arzikinsa. Kuma matasa kowa ya tashi zan samu sana'a yi, ko ba haka ba? Kar ka yadda ka zauna haka kawai. Komin kankantar sana'a riƙe shi, Allah zai sa maka albarka. Kuma ka kiyaye gaskiya a kansa, Allah zai taimake ka akai. Allah ta'ala ka taimake mu, ka mana tawfiki. Lokaci yayi ko mun ja lokaci da yawa, ya kamata mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya fandi ku baki ɗaya. A ƙarshe muna yin addu'a wanda na ta tunani na ta mantawa ne, addu'a zuwa ga shi wannan mai gida Alhaji Dan Tsoho, ƙoƙarin da yayi wajen ƙawata masallaci, akwai buƙata a yi ta addu'a, ko ba haka ba? A kuma yi masa fata alheri. Kun ga masallaci har da AC. Allah ya sa kamar yadda ya sa mai masallacin da AC ya je gidan aljanna ɗakinsa ya ga AC. Allah ta'ala kuma ga ayyuka da aka yi na interlock a unguwa, wannan shine amfanin naka ya samu, ko ba haka ba? In naka ya samu, ko ba komai, ko ba a baka ba, ka sa a aljihu dai, amma dai ka taka ka ji ai, ko ba haka ba? Ka san wani shi fahimtarsa shine in naka ya samu to ya cika maka aljihu, amma wannan ya fara cika ma aljihu, tunda kowa in ya zo da har layin nan zaka zo ka ga taɓo, kowa yana tafiya ba daɗi. Amma yanzu ko ruwa za a yi da kankara, in ka zo zaka wuce silif, ba ka da matsala. To saboda haka wannan shine amfanin naka ya samu. Da haka fata alkhairi da kuma addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi wannan aiki da yayi, Allah kuma ya sanya masa a mizani mahaifinsa, Allah ya gafarta masa. Da sauran kuma masu taimakon addini na gida da na waje, Allah ta'ala ya taimake su, ya kuma wato ainihin azurta su, ya wadata su da abin da suka wato ainihin kashe ma addinin Allah. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.